Kun yanke shawara kwa neme ni.
A bari ka ji Alhaji.
Ya hayya.
Akwai bayanin da muka ɗan yi.
To.
Ai ɗan kuskus da muka yi.
To.
Mun cimma matsaya ne.
To.
A bisa bayanan da na yi a baya.
Eh.
A ƙara mana kuɗi ne farashi.
Ina ladan? To a gaskiya fi sabilillahi, yanda na bar nonon uwata zan bar ciniki da ku.
A'a, a'a.
To, bashi mu.
Ya ce a bari mana.
A'a, a'a. Kai haƙuri, Malam Ladan. Mun yi odan taki. Da me za mu biya? Alhaji Buba. Tunda ba za ka tsaya a inda muka tsaya a baya ba. Nawa kake so a rage maka?
Shi sa na gama kalla. Duk harkoki da jama'an nan a rufe ta, a gina gidan karuwai ya fi kawo kuɗi.
Yanzu dai nawa kake so a rage maka?
Dubu dubu. Dubu dubu.
A kowane buhu?
A kowane buhu. Dubu ya kware kuwa.
Kowane buhu kayan?
Kowane buhu na yanke dubu.
Tirka shi. Ranka ya daɗe. An sayar maka. A ba mu kuɗin.
Ku dawo gobe.
To ƙarfe nawa ranka ya daɗe?
Dab da magariba.
To.
Sai ku dawo karɓi kuɗin.
Allah shi kai mu. Allah shi kai mu.
A ku dawo jibi. Jibi, jibi. Jibi. Kar je gobe in je in rubuta caki ibansin.
Kamar yadda aka yi wancan.
Kamar yadda muka yi wancan.
Ko ba ya dawo kaina.
Yawwa.
Alhaji Buba. Alhaji Buba.
Haka na je na sai muka sai Geran da za ka yi buri buri.
Alhaji Buba.
Ka manta?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Buba. Shin kana son kayan nan ko baka son kayan nan?
A na ce jibi ku zo ku karɓa.
To ai jibin muna da alƙawari ne, mun yi odan taki. Mun yi odan taki.
To shi kenan ku je, in ba za ku zo jibi ba ku bar shi, in ba ku sayar ba ka kaza kwanar da shi.
Za mu zo.
To shi kenan.
Ka daure a samu jibin nan.
Allah kai mu.
Allah shi kai mu. Mu je.
Wallahi kai ka jawo.
A'a ba komai. Mu haƙura.
Wallahi. Alhaji, ba duka ake samun masu kuɗi masu imani irin
A irin mu a
Alhaji ni dubu dubu.
Eh.
Wallahi na sha kowane buhu 1,500 za a ce. Ai ya fi.
Ai dubu dubu mu an yanke da yawa.
To shi kenan Alhaji.
Ni kuwa kalla. Ni kuwa yanda samarin nan suke kaiwa da kawowa wajen siyar abin nan. Me zai hana mu shuka ta ne?
Alhaji me kenan?
Wiwi. Eh, eh. Ana samun kuɗi. Na ga suna Eh.
Tsaya ka ji Alhaji. Ai noman wiwi kaɗai in aka noma ta a garin nan.
Eh.
Ƙanshin ta kaɗai in ya ga kamar garin nan. Shi kaɗai ya isi jami'an tsaro su cika garin nan.
Ye?
Allah. Ƙanshin ta ke kawo jami'an tsaro.
To ina zuwa. Me zai hana mu mu dinga shuka abin da ake yin kodin da shi? Kodin.
Kome?
Kodin.
Alhaji kenan. To Alhaji Allah na tuba in dai ba su kake ƙara tsotsewa a gidan yari ba.
Wani kuwa. Tsabga.
Wallahi Alhaji. Amma wallahi in muka ruku.
Kan
Ija. Wannan sauri haka kamar wacce za ta tashi sama.
Ni ba sauri nake ba, kai dai kawai ka ce kana so in jira ka ne.
Gaskiya kin gano ni. Dama Allah Allah nake ki tsaya in zo same ki.
Wai ma daga ina kake ne?
Gidan ku nake. Ai tun da na dawo daga gona to babu inda na je, ina gida ko ina ta bacci. Sai yanzu nan fitowa na kenan. Sai na gidan ku ina zuwa sai A'ilu ta ce mun kin yo haka sun je za ki je da ki ɗibo ruwa. Sai na ce bari in biyo ki.
Haka ne, mun haɗu da ita.
To bari riƙe miki kwanan ma.
A kaka damu ka bari.
Bai miki nauyi ba?
Ni ma ba na so in wahala da kai.
Allah ki bari.
Allah ka bari.
Shikenan mu je. Na yi mu je ai.
Na?
Ki bar dakan nan ki je gurin guggonki kuwa. Ki karɓo min saƙon nan da na bata.
To, bari in kwashe. Na ma abin da zan kwashe da shi.
Ba sai kin kwashe ba. Ungo. Jira ni gashi nan. Ki je ki kai mata wannan kuɗin. Kuma ki maza ki je ki dawo, ina jiran ki. Saura ki je, in kika je ki zauna kina fira ke da Sa'idu. Kar ki dawo da wuri ki zo ki same ni.
Ai ba zan tsaya ba gobe.
Ni ne na gaya miki. Kar fa ki daɗe. Ina jiran ki. Ki sauri, ina fa jiran ki fa.
Ina yini?
Ina yini?
Ladan na ciki?
A'a, baya nan, ya fita.
Baya nan? To. A ina so in san samari nawa ke zuwa gurinki.
Samari kuma?
Eh.
Ni saurayina guda ɗaya ne.
Banda shi, ina so in san wasu wanda suke zuwa don in fahimta.
Saurayina guda ɗaya ne, sunan shi Sa'id, ɗan gidan Malam Sunusi.
Shi kadai?
Shi kaɗai ne.
To shikenan.
Wani abin ne?
A to shikenan, ba da. Masha Allah. Lafiya lau, ya aiki? Ya gida?
Lafiya.
Ko madalla. Yawa.
Wato waɗannan yara suna bani mamaki.
Game da me ba?
Yawwa. Su ba su da aiki sai soyayyar banza, soyayyar wofi.
Wani abu.
Buni buni wai soyayya ake yi. Buni buni soyayya ake yi. Kuma ƙarshenta, kana ji na ku?
Ina jin ka, Alhaji.
A gama soyayya kaf, ka ji wani mai kuɗi ya saka ko ya aure ta.
Wallahi. Wallahi haka shi ya fi komai sauƙi.
Dama ɗayan biyu ne. Ko dai wani mummuna mai ƙarfin munjaye biyu. Mummuna.
Alhaji kenan. Wannan kuma wani irin Hausa ce, shi kuma mun jayi biyun ya yake.
A bayanin kenan. Ai in ka ji an ce mai ƙarfin munjaye biyu, mummuna mai kuɗi, sai ga kuɗi ga muni, sai ya raba su.
Haka kuma fa haka yake. Wallahi haka yake.
Ko kuma tsoho rage amma mai naira irinmu.
Kai kuma Alhaji, waye zai ce ma tsoho?
Ayo kuma yo ai ka san yo kuma Allah na tuba san gaban lazimi, ita rayuwa yau da gobe ai sai Allah.
Alhaji kenan. Gaskiya ne wallahi.
Ko kuwa?
Kuma ni baka san wani abun baki ciki ba. Da yaran nan wa san iya kure mata kunnan da yayi.
Kalla kalla kenan.
Allah Alhaji. To Alhaji, ƙarya ne?
Ba kai ƙarya ba. Amma ka banni da su.
Allah.
Allah wallahi. Iyakata ne ku ta soyayyar. Ko?
Madal.
Ne ko sai in nemi iyayen dadima musu kuɗi su raba soyayyar. In lulluɓa in kwashe ta.
Kai daidai, kuma kai ka kama kafa mai kyau. Rana guda ya ga yarinya ta juya mai.
Tab ijan.
Allah.
Ba na mantawa, ina kalla.
Gani.
Zuwa na Sudan na farko. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Ƙanwar shugaban ƙasar Sudan, Umar Albashir. Wata rana na zo zan shi shayi a bakin ƙofar gidansu.
Ta san su da shayi.
Sai ta leƙo, sai muka haɗa ido. Shikenan. Na aure ta.
Kaga an samu na biyu kenan.
Ko?
Haka ƙanina Shafi'u.
Eh.
Shi kuma ‘yar Fahad ya gani, sarkin Saudiya. Ita kuma Sila Dabino.
Da ta ce Shafi'u.
Eh. Shi ƙanin na sunan shi kenan Shafi'u.
Kana da ɗan uwa Shafi'u ne kai?
Ina da shi Shafi'u. Ai shi ya aure wannan.
Ko kuma iskanci ne irin naka?
A kuma Alhaji, kaman kai ne ma iskanci.
A ayo kuma in banda iskanci da ya faɗa magana a ce wani Shafi'u, duk mutumin da ina magana aka ce Shafi'u, to an mai da shi dan iska.
Yawwa. Yanzu ya cika daidai ko?
To bara na zo na koma.
To.
Yawwa uwa, wai maganan yaran nan har yanzu shiru.
Na?
Ni na ga ba a ce da ni komai ba.
To, kin ga dai wannan abin yaran nan su suke shirya kayansu. Ni har yanzu ban san abin da suke nufi ba.
To yanzu haka za a zira musu ido, ai ta kallon su a ce sai yadda suke so za su yi?
Gaskiya ne fa Saude. Ni ma kaina ban san abin da suke jira ba. To amma bari dai malam ɗin ya dawo.
Da dai ya fi.
Don haka ɗin bai fa kamata ba a sa musu ido.
Zan tafi.
To shi kenan.
Sai da safe.
To na gode. Ki gaida gida.
Hai.
Kai, kai, kai. A'a, Khadija.
Na'am.
Idan na ce miki wannan abu bai mun daɗi ba, to na miki ƙarya. Daɗin ma kuma irin mara misaltuwa. Gwaggwafa.
Wallahi da kanta ta faɗi wannan magana.
Har ma ta ce idan ta je wurin su mama za ta ji me su baba suka faɗa akan al'amarin
Amma wai tsakani da Allah, wai me ya kawo maganar ne?
nan. Me ka gani?
Ba komai. Wallahi ba komai. Kawai dai.
Kawai dai da su Yunusa suka zo suka ce min ana sallama da ni, sai ta ce wannan al'amari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, amma kuma ta masu baba magana ba su ce komai ba idan ta je gidanku.
Dakata, dakata, dakata. Ya isa. Na ji dama abin da nake so in ji dama kawai musabbabin magana nake so in ji.
Gaskiya fa ina tunanin kamar na fi ka farin ciki.
Allah.
Allah.
Kai. Anya.
Wato shi al'amarin rayuwa wani wuce sai ka yunƙuro sai ka tadda tunanin kuma ya bambanta da abin da jama'a suke a kai har abada.
Kaga yaro kane mai magana ya tsaya yana ya nema rashin kunya. Aikin banza, aikin wofi.
Haba kalla.
Shirme kawai.
Haba.
Alhaji.
Kai duwa kuma.
Alhaji. Ni da yara layi mana. Gaba ɗaya yara ba wanda zaka ce mai ka ce mai ga abin da zaka yi, ga yaro yayi, ko kuma yana ganin babba ya tsawatar mashi ya ɗauka.
Na sha gaya maka Allah, na sha gaya maka ka daina shiga harkar yaran nan, sai su hakuta ka a banza ofi, ba jin magana suke ba.
Ai abu ne da haushi.
Ah!
Kuma ma Alhaji, ai kai mantawa kake, tarbiyya ta yi karanci a gidan.
Babu ita.
Gaskiya ne.
Babu ita.
Gaskiya ne.
Ah! In ka ga yaro yana ina shakiyanci a gidan zai ɗauka.
Haka yake. Haka yake.
Ku gaisa da Ku gaisa da shi.
Ina Lafiya.
Ya kasuwa?
Lafiya alhamdulillah lada.
Yaya jama'a?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yaya halin naka?
Mun gode Ubangiji, alhamdulillah. Ayo.
Kalla kenan.
Inda nace ya halin nashi.
Bawan Allah, bawan Allah kenan. Bawan Allah kenan. Wannan bawan Allah, wannan bawan Allah. Wannan da kake gani ladan, Allah shi masa albarka.
Amin.
Ni ba zan ce da wannan komai ba.
A gare ka.
Ya sa to ai wato ladan kadi a dai tona.
Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ne.
Kadi a dai tona. Wato ladan, ba wani abu ne ya sa na kirawo ka ba. Shi Bahaushe yana cewa garin masoyi baya nisa.
Haka yake.
Ko ba gaskiya ba? Kuma duk inda zuciya take to tana ƙaunar mai ƙaunarta.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka yake. Gaskiya ne.
Ladan, na tsaya ne fakare na shuru. Na auna, na auno a kan lamarin dukiyata a garin nan bayan kalla, sai ne nake tunanin wane ne zan rungumo shi, shi ma isa mun ido akan dukiyata idan ga daidaita ni ina saisaita ni, domin yau rayuwa ta zama ta zama.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne Alhaji.
To da na tsaya ne shuru ne fakare ne shuru, sai na ga ladan kai ne mutumin da ida ce in nemo in janyo ka in saka ka akan al'amarin rayuwata don a sa ni a siraɗar mustaƙima. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Saboda haka ladan, ina ga Allah, ina ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ina a gare ka.
Gaskiya ne Alhaji.
Idan a baya na yi wani abu wanda kuskure ne a gurinka, to ka yafe ni.
Allahu akbar.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ita rayuwa yau kai ne kake yi, Allah yana yi, ta Allah ita ce gaskiya.
Gaskiya ne Alhaji, gaskiya ne wannan maganar. Gaskiya ne.
To alhamdulillah. To ni ba abin da zan ce da kai sai Allah ya saka maka da alheri. In dai wannan abin da aka yi an yi shi don Allah ne, to Allah ya saka maka da alheri. Allah ya fidda mu jin kunyan juna. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Allah ya sa mu ci albarkan wannan Ƙoƙari da ka ɗora ni akai. Ai harkan dukiya ba wasa bane.
Ba wasa bane.
A ɗora ka akan dukiya ai ba ƙaramin yadda da kai akai ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na gode ƙwarai, na gode.
Gaskiya ne wallahi.
Kalla, ai sai ai man godiya.
Allahu akbar. Ai man ladan, mutane ne ba su fahimci Alhaji ba. Mutane ne suke wa Alhaji mummunan fassara. Ai Alhaji ya wuce haka.
Saboda Allah.
Ni da nake tare da Alhaji, ni na san waye Alhaji.
Yawwa.
Allah ba komai wallahi.
Kuma ladan, sauran bayani na dalilin zuwan naka nan, shi kalla zai daɗa ɗora ka akan layi. Kalla.
Na Alhaji.
Bismillah.
To masha Allah.
Shi Sanusi Aminu ne wannan wanda muke tare.
Eh.
Shi ma dai duk ma tafi.
Yau kuma Allah na tuba. Da kai da kaya ai duk mallaka wuya ne. Haba ladan.
A maladan. Kamar yadda na faɗi a baya, mutane ne ba su fahimci Alhaji ba. Duk abin da kake gani Alhaji ya wuce haka. Abin da Alhaji yake so a wajenka yana buƙatar iri ne a gidanka.
Na masara?
Oh, kai kuma me kai ga ba magana shi irin masara ko na gero ko na dawa ba. Yar wajenka.
Me? ‘Yata?
Insha Allah.
Akan abin da yasa aka kira ni kenan?
Insha Allah.
Akan abin da yasa aka kira ni kenan? Duk irin abin da kai man da bai ishe ka ba sai kuma ‘yata ake.
Malada.
Shi
Ikon Allah.
Yanzu na sako abin zake kalla.
To da alama.
Na sako abin zake.
Da alama.
Da zabarin nan da ni.
Ni ma dai shine ni ba ma
Shine nace na sako abin zake.
Hakuri za ka yi ka koma Alhaji. Haku ladan bai mutunci ba.
DPO DPO ɗau.
Na?
Maladan, wallahi ba zai yiwu ba. Na gama nazarin duk abin da ka gaya min, wallahi ba zai yiwu ba.
Kwantar da hankali.
A'a.
Hakuri nawa.
A'a.
Mu zo abin nan, ya haƙuri nawa.
Ai ba zai yiwu ba. Wannan ai maganan banza ne. Wannan macucin? Ina zuwa. Ai gumma da Allah ya sa ya nuna maka kalan shi tun farko. Azzalimi macucin. Yaushe ne Alhaji Buba wanda abin da muka noma ma nawa yake sai? Za mu yi cinikin da shi ma musallama mashi kayan ya mai da mu baya. Ya karya farashi, sannan shine kaga cewa zai jawo ka ya dora ka akan dukiyar shi ko harkan kasuwanci tare kawai dan dai ya bata dangantaka da hudda da zumuncin da ke tsakanin mu da kai. To gashi ya gaya maka manufan shi, ka gani.
Ai duk bayanan da ya yi ni ina jin shi ne, ina ta mashi shigo shigo ne, ba wai na yarda da abin da duk ya faɗa ba ne. Shi a tunanin shi mu ya gan mu ƙauyawa, bakinka da goro, ba mu san abin da muke ba, yake ta maganganun shi. Shi ko bai san ni ina kallon shi a tafin hannuna ba ne. Duk abin da ya faɗa jin shi kawai nake, amma na san ba zai yiwu ba.
Malam Lada, kaga abin da nake so? Ina so in sanar da kai ka ƙara sani. Ɗana ɗana ɗanka ne.
Haka yake.
Ɗanka ɗana ne.
Haka yake.
Ina da kana da iko da su, ina da iko da su.
Wannan haka yake.
To wallahi tallahi ka sani, kana rayu ba wai ka mutu ba. Ko da ba alkawari da muka yi ma yaran nan, wallahi ni ba zan ɗauki ɗana in ba wannan azzalumin ba, in haɗa da shi.
Malam Sunusi, ni ina daɗa tabbatar maka ba wai mu ba. Duk wanda ya nemi ya haɗa zuri'arsa da Malam Buba, to ka ɗaukai mahaukaci. Ka ɗaukai bai san abin da yake ba, a kai shi asibitin mahaukata. Saboda haka maganan wai Malam Buba ka ɗauke ta kawai iskan bazara. Ka san dai iskan bazara ko? Ta zo sha ta wuce ba wani abin nan. A taƙaice maganarsa maganar banza ce kawai. Ba magana ce mai yiwuwa ba.
Alhamdulillah.
Ka ɗauki haka.
To na yarda.
Ni yanzu abin da ma nake so mu ba juna shawara. Tunda abin ya kasance haka ne, mu gaggauta auren wa'annan yara. In muka yi haka an kashe bakin tsanya, ba wani kace na ci da zai sake fitowa daga wajen shi.
To tun da yake haka ne, ai wannan kuma maganan gona bane. Bari in mun je gida sai mu tattauna.
Ka huce kenan.
A na huce. Tun da ka kwantar bana.
Ka huce.
Na huce.
Ka huce.
Allah hankali na Macuci a zalimi.
Sai ka yi man Sai ka yi man kunya biyu.
Wannan ba komai wa.
Kai nawa.
Haba da Allah. Haba da Allah.
To ai bari ka ji, yara ne yanzu sun lalace, in bai cin muna tsaye akan lamarin nan ba da hakan biyu ba. To kai akwai abin da nake so in gaya maka bayan da muka idar da sallah yanzu.
Na'am.
Akwai al'amarin da nake tunanin bai kamata maganan nan mu sanar da yaran nan ba. Mu batta kawai a cikin zukatanmu yamu yamu.
Wai maganan Alhaji Buba?
Shi mana. Ai bai kamata a ce mun gaya musu komai ba ko? Ko me ka gani?
Malam Sunusi.
Na'am.
Maganan Buba sai ma kayi min sai ka furta ma. Da shekarun namu a ce wai a ji wannan magana a bakinmu. To ashe in aka ji a bakinmu maganan ma tana da tasiri kenan kuma zai yiwu.
To Shikenan.
Abin da yake ba zai yiwu ba. Mu kama bakinmu yara su ji bayani a can waje.
Shikenan. Maimakon a ce sun ji daga bakinmu sai su ɗauki abin yana da muhimmanci, shi ko ya je ci tsayen shi. Kawai ne dama ka ji abin da ya sa ma sun kayi wanda mun gama sallan gaya maka.
Kaga malam, wallahi akwai matsala.
Allah karɓa mu da matsala.
Don ku sai kun yi da gaske akan mutumin nan.
To, in dai wannan ne, to kwantar da hankalinki. Yadda muka tantauna da Malam Ladan, da yadda muka raba a gona, da yadda jiya bayan fita ma a masallaci muka tattauna da shi, yanzu abin da muka sa gaba shine akan maganar auren yaran nan. Shine kawai yanzu abin da ke gabanmu. Saboda haka duk wani matsala da kike tunani, to kin ga da yardan Allah ta kawo.
Da dai yafi. Dama Saude tana ta korafi, tana cewa an sa ma yaran nan ido sai abin da suke so za su yi.
Ai ban da abin ta kun ana bi mataki mataki ne. Ai gaggawa aikin shi dan ne. Lafiya kalau. Kai Sa'id, da wannan go dama ina son ganin. Zauna. Sa'id. Wai karka ce ka fi ƙarfi na ne. Na zura maka ido, na yi shiru, na yi kasake, na kasa kunne. Mahaifiyanka ma ta zura maka ido. Karka ce yadda muke kallon ka kake tafi saka kaka kaka kaka, ba san halin da muke kake ciki ba ne. To ba zai yiwu a ce kana ta mana yawo garau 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 a cikin gida, ba kanan ba kanan, ba ka ce mana komai ba. Ba za mu barka ba ne baka yi aure ba. Kuma har yanzu kai baka ce mana ga wanda kake so ka aura ba, ko kuma ga halin da kake ciki. Muna jiran ka gaya mana da bakinka, baka ce komai. To me kake ciki?
Eh.
Wani ito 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 ito. Yanzu me kuke ciki kai da Khadija kanuwanka? Kai magana ba na tsoron ka ba.
Aurenta nake son yi ba.
To da kake son ka aure ta amma baka taba zuwa ka furta man ba, in ni baka furta man baka taba furta ma mahaifiyanka ba. To naji. To yanzu wani shiri kai me ka tanada dangane da maganan auren?
To gaskiya babu wani shiri da ne akan haka.
Babu wani maganin shiri da kuka yi, kawai so kai ka kamo kuran ka ɗaure mana muka ban mu san yadda za mu yi mu kwance ta. Ai mu duk abin da ya shafi haƙƙinmu na mai maka auren muna shirye, kai muke jira, amma kai kuma ɗawainiya da ɗan abubuwan da ya kamata ka ja ra'ayin matan da za ka aura ta fahimce ka, ai yana kan kamalan Sa'id. Ko sai a ce baka tanaji komai, baka yi shirin komai ba, kawai shikenan maganan auren ne kawai a bakinka. To in baka yi ba ma ya kamata ka miƙe duk yadda za ka fara ɗan kujiba kujiban abin da dai za ka yi ta fahimce ka, ka yi wannan naka ne. Mu kuma abin da ya shafi haƙƙinmu na manya mun riga mun shirya za mu yi. Ka ji abin da na faɗa maka?
Na ji.
Tashi ka tafi.
Wato malam, maganan nan tana da muhimmanci. Gaskiya tsakani da Allah ya kamata a yi ta kawai yanzu.
To, ina ita Khadija?
Ga ta can tana girki.
Kira ta.
Khadija! Ki zo. Ki je daga can.
Za ki zauna zauna ne zauna zauna kusa da ita. Abin da yasa na kira ki, Don in sanar da ke cewa na yi maki miji ko kuma mun yi maki miji. Kuma wannan ya biyo bayan cancanta da muka duba a kan shi mijin da muka yi maki. Yin haka shi nake ganin zai zama kwanciyar hankali a gare mu, ni da mahaifiyarki. Ke ma ya zama kwanciyar hankali a gare ki, kuma muna ganin zai zama alheri nan gaba. Sannan a ƙarshe, kin san al'adan da gidan nan, idan na yanke hukunci to an riga an gama. Kuma ba mu yi haka don wai a musguna maki ko a tursasa ki ba, a'a. Duk abin da muke yi ba mu yin abin da zai cutar da wata 'ya a nan gidan. Mukan yi shi ne a bisa dacewa da cancanta, kuma mun ga haka ya dace ya cancanta. Saboda haka kina da wani bayani da za ki yi ne koko?
A'a, ba komai.
Ba ma wani magana ba ma wani ba ne. Sa'idu ne, to me za ta ce?
Kin ga 'yan zamani ko? Kin ga 'yan zamani ko?
Na gaya maka. Tana son shi na son ta, to wani zance me za a nema a gare ta kuma?
Ai yin haka shi ne za mu fahimci gaskiyan zancen, shin akwai soyayya ko babu. Inda ba soyayya kin ga za ta yi sa mana kuka ne.
Gaskiya ne.
To amma kin ga da ta yi murmushi nan da nan ta tashi ta fita, ai a al'adance a ƙasar Hausa yarinya ta yarda. Saboda haka wannan abu ke ma hankalinki ya kwanta, nawa ya kwanta, duk na dangi ya kwanta.
Gaskiya wannan. Haka ne.
Mun gama kuke duk magana.
To Allah ya sanya alheri.
Sai mu yi fatan.
Wato tsakani da Allah wannan harka tana da wuya. Saboda ni kaina an sha yi min irin waɗannan maganganun a gida cewa in yi aure, in yi aure. Amma na ga gaskiya fa babu wani abu da zan iya irin wannan hidimar haka.
Wato ka san matsalar shi ne yanayin gidanku daban da gidanmu. Kuma yanzu idan na ce ba zan yi wannan auren ba, ban san wani irin hali za ta shiga ba gaskiya. Idan kuma na ce ni na haƙura na bari ta je ta yi auren ta auri wani, ban san wani hali za ta faɗa ba. Wani yanzu ka ga gaskiya idan ma maganar hidimar auren ne ya taso, wala ni ban san ya zan yi ba. Sai dai kawai in bar iyayena da wannan aikin.
Amma gaskiya mafita fa a nan fa shine ya kamata mu yi tunanin cewa bai kamata a ce sai abin da iyayenmu suka je suka yi na ƙarfinsu suka kawo mana ba sannan a ce wai za mu yi amfani da shi. Ya kamata a ce muna tunanin wani sabon mafita na neman wani sana'ar.
Kana ga
Gaskiya.
Allah dai ya yi an fara magana aurenmu.
Gaskiya kuma fa gashi kuma su baba gaba ɗaya abin ya tunzuro su. Allah Allah suke a yi abin da wuri. Na rasa me yake tunzura su amma ni.
Babu abin da ya tunzuro su. To ai lokaci ne ya yi.
Eh, a to kuma da wannan ai lokaci ba ya ƙarya. Lokaci ba ya ƙarya sam. Khadija, ya na ga yanayinki ya canza?
Babu komai. Kawai ina ganin kamar akwai abin da zai faru.
A'a, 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 haba Khadija. Ai babu abin da zai faru sai alkhairi. Eh to, wani abu zai faru mana tunda mutane za a taru za kuma a yi biki a watse lafiya. Ai wani abu zai faru. Saboda haka ki daina sa wani abu a cikin ranki kina jin ɗarɗar. Kawai ki saki jikinki. Ki saki jikinki kawai Khadija. Ai babu abin da zai faru wanda Allah bai kaddara zai faru. Komai kika ga ya faru muƙaddari ne daga Ubangiji.
Allah da. Allah da. Allah da jin da. Ya mata mala. Allah da kai. Ya mala.
Kai.
Ba mala. Ba darajar ka ba ne, ba mutuncin ka ba ne.
Na ce ba zan saurare ka ba. Dole ne in saurare ka.
Allah dan na gani ni'ima ce ta zo maka har cikin ɗaki.
Ba ni san ni'iman, ba ni san ta.
Kuma
Ni'imar ku dai ba na so. Ku je ku riƙe kuɗin ku.
Dukiyanku ku je ku riƙe. Ni ba zan zubar da mutunci na in tarwatsa iyalaina saboda abin duniya. Na wuce nan. Na ce maka na wuce nan. Daga kai har wanda ya turo ka. Wallahi na fi ƙarfin ku.
Me ya kai ga a tarwatsa iyali? Ni na gani iman nan har Na yi shiru.
Kai kakkai mafa rashin kunya. Kai fa ba tsarana ba ne.
Gaskiya ne.
Mahaifinka ma ba tsarana ba ne.
To me kai ga
Kuma na san asalinka, na san asalin mahaifinka. Har kakanka ma mun san asalinsu a nan garin. Me za ku gaya min?
To me kai ga maganar tarihi?
An yi maganar tarihi. To me za ku gaya min?
Babu.
Magana banza, magana.
Ikon rabi. Wannan gardamammun tsoho, wannan gardamammun tsoho dan banzan taurin kai yake. In ban da wauta, kai samu ya same ka. Masifa tana hana ka sa abun nan. Kai Allah Allah dai ya shirya. Haba da Allah, ina amfani wannan abu. Har ya kai magana. Alhaji, Alhaji, ya dalla, Alhaji. Haba da Allah. Don Allah, murya ta ce baka ɗauka ba ko?
Ya ban ɗauki murya ka ba.
Haba Alhaji.
Ah! Yadda garin nan yake, kai ka san yadda garin nan yake.
Alhaji, kai kuma an mun banda ko a tandun mai ne magana, ai zaka ɗau murya ta.
A'a, ba waƙi ne ba. Ka san dai yadda garin nan yake. Yadda da an ga ɗan duhu duhu da an abin nan sai tsere. Kuma ka taho kana bambami?
Ba zan taho ba, can ma da bambamin muka rabu ai. Can ma da bambamin muka rabu. Ni abun mamaki, ina mamaki mutum ni'ima na bin ka, amma masifa ta hana ka bi ka kaunace ta.
Ka kyauta min da ka bi shi. Da cewa na ce dan me ka bi shi. Ɗauka na yi da a zuciyata ina ɗauka na yi fushi da kai ma. To amma yanzu gwamma da ka bi shi.
Alhaji, ka san Allah zai yi wuya tsohon nan ya bi ƙudurinka.
Wayo Allah. Wannan mutumin zan ba shi mamaki.
Dole.
Bai san Alhaji Buba a garin nan. Bai san Alhaji Buba. Iskanci, labarin iskanci kake ji.
Kaga artabin da muka yi da shi.
Babu ruwanka. Kuma wallahi ko yaƙi ko ya so sai na auri Hadiza.
Insha Allah.
Wannan mutumin bai isa yi min haramiyar wannan yar ba.
Insha Allah.
Bari in gaya ma gaskiya.
Ai ba ga artabin da muka yi da shi ba. Amma kuma wai ka san an ce sasirin hauka zub da yau.
Kalla, ban taɓa neman mace ba samu ba.
Ni na shaida haka.
Bai isa ba.
Bai ku ya yi git.
Sai na auri wannan yar.
Khadija ba.
Kai ko ba aure sai na aure ta.
Ah! Kaga artabin.
Ko ba aure.
Kaga artabin da muka yi da shi.
Kai in za a kawo ta rangaranga a mace, a dai samu ita ɗaki a macen.
Daga ɗakin a fito da ita a makara.
Wayo wo.
Ni da ke mun haɗa a ra'ayi ɗaya, soyayya sanadi mu riƙe gaskiya.
Soyayya mai daɗi da ra'ayi ɗaya, ribar so sabanta sai da gaskiya. Ni da kai mun gamu a ra'ayi ɗaya, soyayya sanadi mu riƙe gaskiya.
In kwanci ta hashe buri na zuciya, ganin kishi ne ke haska min idaniya. Bisa da ke zan more daɗin duniya, zaɓin raina da ke